الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة واصيلا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أنواع مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu haka lokaci ne na bayan sallan magariba wanda ya daidai da 18 ko 18 ga watan ɗaya ko 19, 19 ga watan ɗaya shekara ta 2025, shekara ta 2026, sabon shekara. Domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin wannan littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Al-Hafiz Al-Muhaddith Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah. Wannan shine darasi na nawa mala? Darasi na 10 insha Allah ta'ala. Muna karatu a cikin littafin a shafi na 124. Ina tsammanin za mu tashi ne waza da Ibn Kathir ko rahimahullah. Kamar yadda muka fada, aƙidu na banza wanda suka wuce a baya shekara 1400 da wasu abubuwa, shekara 1200 da wani abu ko shekara 1300 da wani abu, suna dacewa da irin aƙidun da ake yi yanzu. So shi yasa sanin tarihi da sanin irin ƙalubale da aka fuskanta a baya akan munanan aƙidu na baya, wanda zai sa ka fahimci menene asalin matashiyar addinin da ya kamata ka zauno akai da wanda ya kamata ka ajiye a gefe. Mun ji bayanai da yawa, mun ji asalin ɗariƙa yadda ta samo asali, kuma mun ji a satin da ya gabata me yasa da yawa daga cikin malaman ɗariƙa malaman tsubbu ne. Tarihin aƙidarsu ne tun a baya shekara 1400 haka suke. Duk wanda ka samu na cikin aƙidar, to da ƙyar ka samu yana malami ba malamin tsubu ba ne. Kuma wannan ya samo asali ne daga kakansu Labid bin al-Asam al-Yahudi. Labid bin al-Asam al-Yahudi boka ne, kuma shi yayi sihiri wa manzon Allah, musulmi ne amma shi aka bashi kuɗi yayi sihiri wa manzon Allah. Wannan dalilin ya saka wayanda suka kamo asalin aƙida daga wajen Labidu su ne kakannin 'yan ɗariƙan Tijjaniya a yau. Shi yasa zai yi wahala ka samu malami na ɗariƙa, da wahala ka samu ba malamin tsubu ba ne. Kuma mun ce za mu kafa dalili don ba mu kwanmu sai da zakara mu. Cikin littattafansu akwai littattafan da su suka buga da kawunansu, akwai yadda ake koyar da tsubbace-tsubbacen nan da sauran addu'a da sunan addu'a wanda ƙarya ne, tsafi ne. Ina ba ta an gane. Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala na alkawarta a satin da ya gabata cewa insha Allah ta'ala za mu zo da littafi daga cikin littattafan malaman ɗariƙa da suka gabata, kamar shekara wato ainihin 500 baya ko 200 baya kaɗan, za ka tarar da littattafan da suka buga wanda a cikinsu akwai inda ake koyar da wannan tsubbace-tsubbacen. Allah ya sawaƙe. Amma kafin nan za mu tura karatu, muka zo kan gaban za mu ɗaga kuma za mu yi nuni, za mu yi ishara. Allah ya ganar da mu gaskiya. Malam ya ce, waza da Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ƙara da cewa wa akhadhaha Labid an Yahudi bil Yaman. Labid bin al-Asam al-Yahudi ya koyo sihiri ne, ya koyo tsafi ne a wajen wani Bayahudi a Yaman. Wa fi mukhtasar tarikh Ibn Asakir, idan ka duba tarihin Ibn Asakir mukhtasar nashi ya tabbatar da wannan, ya ce wa kana Labid yaqra'u al-Qur'an, ya ce Labid ya kasance yana karatun al-Qur'ani. Karka ce Labid bin Asam al-Yahudi kafiri ne, a yana karatun Qur'ani.
Saboda haka yanzu dan an samu musulmi ya ma sihiri ba abun mamaki ba ne, tunda musulmi ne ya sihiri wa annabi. Ina fata an gane. Yace wa kana yaqulu bi khalqi taura, shi Labid bin al-A'sam al-Yahudi shi ya kasance dama yana raya aqidarsa ce cewa at-taura halittan Allah ne, kamar yadda mu'taziliyawa suka fitar da aqidan mi al-Qur'ani halittan Allah ne. Wannan shine kakan yan dariƙa. Ina fata an gane. Shi yasa kar ka ji mamaki lokacin da muka zo muke cewa aqidar mu daban, aqidan yan dariƙa daban, addinin mu daban, addinin su daban. Yawa, ba wani maganan kwana a ciki. Yawa, ba yadda za a yi kai addinin musulunci gangariya ka ce wace cikakken ɗan Tijjaniya ne kai kuma ka zama musulmin ƙwarai, ƙarya ne, bai yiwuwa. Ka ce kai ɗan Ƙadiriya ne ka koma bautan waliyai kuma ka ce kai musulmi ne, a'a, ba wannan. Allah ya kyauta. Kun ga haɗuwan ta fara haɗewa. Labid yana raya cewa Ƙur'ani halitta ne. Aya Ƙur'ani menene? Eh, halitta, at-taura halitta ne. Yace wa awwalu man sannafa fi dhalika Talut, wanda aka fara samu a tarihi ya sannafa magana da take da alaka da irin wannan shine Taluta. Taluta da Jaluta. Ko shi wannan Taluta din ba wai Talutan da Qur'ani ya kawo kissansa ba fa. Yawa, amma da aka fara samu ya fara yin wannan rubutu akan haka shine Taluta. Wa kana Taluta zindiqan. Taluta ya kasance menene? Zindiki ne. Shi Talutan da ya zo da aqidan at-taura halitta ne a wancan lokacin. Fa afsha zandaqa, saboda haka sai ya yada aqidan zandakanci a cikin al'umma. Wannan aqida ta mene? Ta at-taura halitta ne. Shi yasa duk wanda ya bayyana ce alqur'ani halitta ne, zindiki ne. Ina fata an gane. Malam ya ce wal ja'adu, shi Ja'ad malamin Jahan bin Safwan, kana mu'alliman li Marwan ibn Muhammad, ya kasance malami ne na Marwan ibn Muhammad. Marwan ibn Muhammad yana cikin shugabannin ƙasa na daular Umawiyya na baya, wanda Ja'ad mun riga mun san waye Ja'ad, zindiki ne, arne ne. Ina fata an gane. Sai shi ya riƙe shi a matsayin malaminsa. Ai abin haka yake tafiya. An yi wasu gwamnoni daga cikin gwamnoni ai da suka riƙa ra'asul jarima a matsayin malaminsu. Haka ake, haka abin yake. Kai an yi wasu ma da suke zuwa a zo a dafa kansu a tsammanin su za su ci mulki ne, kuma sanadin faduwansu kenan. To saboda haka shi Marwan bin Muhammad sai ya rikiwa, sai ya riki Ja'ad a matsayin wa? A matsayin malaminsa mai masa tsubbu da addu'o'i. Kaji wannan kenan. Malam ya ce wa hadha yadullu ala annahu kana fi Dimishqa asimatul khilafa al-umawiyya. Wannan ya gwada cewa kenan Ja'ad ya zauna a Dimishqa, a Damascus, a Syria kenan a da, wanda ita ce asima, ita ce babban birni FCT na mene, na ƙasan Damascus. Aqama mudda fiha, ya tsaya tsawon, ya zauna tsawon shekaru a cikin ta. Wa ka'annahu tabayyana amrahu wa infadaha, kaman a can ne al'amarinsa ya bayyana ya fito fili. Fa fil Kamil ibn Asir, a cikin littafin al-Kamil na Ibn Asir ya rawaito ya ce wakila, ya ce aka ce innal Ja'da kana zindiqan, Ja'ad ya kasance zindiki ne. Wato ainihin wa'azahu Maimun bin Mihran, Maimun bin Mihran ya kasance yana masa wa'azi. Fa qala, sai ya ce masa lishahin qubbat ahabba ilayya mimma tadinu bihi. Maimun bin Mihran ya gaya masa, ya fiye wa Ja'ad, ya ce na rantse da Allah, wallahi shugabannin kafurai na Daular Farisa, ya ce wallahi sun fi alkhairi akan addinin da kake yi da shi kai Ja'ad. Faqala lahu, sai ya ce masa qatalaka Allah, ya ce Allah ya tsine maka. Wa huwa qatalak, alhalin kuwa Allah madaukakin sarki dama ya riga ya tsine wa mai hali irin naka. Maimun yake faɗa ma wani Wa Ja'ad wa shahida alaihi Maimun. Maimun ya ba da shaida akan cewa lallai Ja'ad zindiki ne, kafiri ne. Wa talabahu Hisham. To a wannan matakin ne Hisham bin Abdul Malik bin Marwan, a lokacin Muhammad bin wato ainihin Marwan sarkin gwamnati, shugaban kasan farko kenan, shi ya riga ya shuɗe. Dan shi ne suka yi rigima da wani, da Imamu Shafi'i, shi yasa a daure Imamu Shafi'i. Shi wancan sarkin wanda malamin sa ne wani Ja'ad. To bayan ya shuɗe, Hisham ibn Abdul Malik bin Marwan sai ya kasance wa sayyarahu ila Khalid al-Qasri, sai ya sa wato ainihin ya takura wa Ja'ad ta hanyar da sai da Ja'ad matsatsi ta kai masa ya bar ina, ya bar babban birnin Damascus, sai ya koma har zuwa wato ainihin zuwa wajen garin Khalid al-Qasri. Da ya je garin Khalid al-Qasri, a can Khalid al-Qasri ya kama shi, fakatalahu, ya kashe shi. To wanda kuma kun san dama kisan da Khalid al-Qasri ya masa, isa waye aka danne shi aka yanka shi ranan yaushe? Ranan lahiya. Yace jama'a kowa ya je ya yanka lahiyansa, ina masa addu'a Allah ya karɓa masa lahiyansa. Yace ni yau zan yi lahiya ne da Ja'ad. Kuma yasa aka danne shi saboda shi zindiki ne, ya yanka shi a matsayin sa na mene? Na gwamna. Ina fata an gane. Malam ya ce wa ma'ana Shahin Qubaz, ma'anan Shahin Qubaz ai malakun min mulukil Fars, jagora ko shugaba daga cikin shugabanni na Faris, shine ma'anan Shahin Qubaz. Wa zakara Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya ambata qaulan akhar, wani magana na daban. Wa huwa ya ce annahu azhara alqawl bi khalqi alquran, ya bayyana cewa lalle alqur'ani halitta ne. Falidhalika arada al-a'imma qatlahu, saboda haka ne jagorori suka yi nufin cewa a kashe shi, saboda maganan cewa alqur'ani halitta ne zandakanci ne, kafirci ne. Wa yaqulu Ibnu Asakir, Ibnu Asakir yana faɗa ya ce wa ammal Ja'adu, ya ce amma Ja'ad fa innahu aqama bi Dimishqa, ya tsaya ne a garin Damascus, hatta azhara alqawl bi khalqi alquran, har ya bayyana cewa Qur'ani halitta ne. Fatatallabahu Banu Umayya fa haraba minhum, Banu Umayya suka fara neman shi wanted, sai ya gudu. Fasakana al-Kufa, ya dawo Kufa. Falaqiyahu biha al-Jaham, a can ne ya haɗu da Jaham bin Safwan, babban ɗalibinsa. Fataqallada anhu hadha alqawl, sai ya ɗauki wannan magana daga wajensa. Thumma qatalahu Khalid bin Abdullah al-Qasri yawm al-Adha bil Kufa. Sanan ya ci karo da gwamnan nan da ake kira da suna Khalid bin Abdullah al-Qasri, kuma sannan ya yanka shi a ranar yaushe? A ranar lahiya, yayi lahiya da shi. Wannan shine a taƙaice maganganun da malamai suka dinga kawowa. Wa qarqalan Lalaka'i, Imamul Lalaka'i yake cewa, ya ce wala khilafa bainal ummati anna awwala man qala, ya ce babu saɓani a tsakanin jagorori malaman nan, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal da sauransu, da sauran malamai, suke cewa farkon wanda ya fara wato ainihin magana akan halittan Alqur'ani, cewa Alqur'ani makhluqun ne, shine Ja'ad bin Dirham, shine Ja'ad bin Dirham a shekara ta 120, ai wa mi'a, ana nufin shekara 100 da wani abu. Sun mazakara qatlahu, sai ambaci kisan sa da aka yi. Wa naqala an Ibn Abi Hatim, an nakalto daga Ibn Abi Hatim, an abihi, daga babansa, annahu qala, shi ya ce ce awwalu man ata bi khalqil Qur'ani Ja'ad bin Dirham, wanda ya fara zuwa da halittan da maganan Alqur'ani halitta ne shine Ja'ad bin Dirham, shi ya fara kawo aqida. Shi kuma ya samo ta ne daga wajen wa? Daga Labid bin al-Asam al-Yahudi. Shi kuma Labid bin al-Asam al-Yahudi ya samo fahimtar daga wajen wa? Daga Daluta zindiki. Ina fata an gane. Yace wa zakara Ibnu Hajar anna lil Ja'di akhbaran kathira fi zandaqa. Yace lalle ku sani fa Ibnu Hajar ya kawo labari cewa Ja'ad fa yana da labarurruka masu yawa wanda suke nuni akan zandakancin sa da kafircin sa. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana fada ya ce wa hazal Ja'd ilayhi yansabu Marwan ibn Muhammad al-Ja'di. Yace wannan fa shine Ja'ad wanda ake jingina Marwan ibn Muhammad al-Ja'di, akhir khulafa'i Bani Umayya, ake jingina shi zuwa gare shi. Wa kana wato ainihin sha'umahu ada alayhi hatta zalat ad-dawla. Saboda ka gane tamwilin malami dan bid'a.
Taimakawa malami mushriki zindiki a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, wannan dalilin yakan jawo sanadin faduwar mene gwamnatinka. Ta yaya aka yi wato ainihin aka cimma daular Umawiyya aka kada ta? Saboda me? Saboda taimakawa da wannan shugaban ƙasan yayi a wancan lokacin, Waja'at. Da ya taimaka wa Ja'ad ya karɓe shi, malam ya ce wa kana shu'umuhu aada alaihi hatta zalat ad-daula. Fitinan Ja'ad da raina Allah da zagin Allah da yayi, da yake raina Allah da manzonsa, an gane wannan fitinan kuma aka samu gwamnan ya mara masa baya, ya gwada akan daidai yake. Wannan fitinan ita ta dawo kan gwamnatin, aka kada gwamnatin gaba ɗaya, kamata juyin mulki. Ina fata an gane. Yace fa innahu iza zaharatil biɗa, domin idan biɗa ta bayyana, allati tukhalifu dinar rusul, wacce take saba wa addinin annabawa, kai kuma a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ka taimaka wa na masussuka, ko ka taimaka wa wane, wa 'yan biɗa don su yaƙi sunna, ko ka taimaka a kawo ƙarshen wani malamin sunna a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata, wallahi tallahi to ka san wallahi kayi tenuwan ƙarshe. Ka san wallahi tallahi Allah sai ya jarabce ka. Haka abin yake tun a farko, haka abin yake. Yace wannan dalilin Ja'ad na zagin Allah, ya taimaka wajen rusa addinin Allah da canja addinin Annabi Muhammad, amma aka samu rubabbun gwamnoni suka mara masa ba, kamar yadda wasu rubabbun gwamnoni a arewa suke bin bayan na masussuka da aqidarsa wajen rusa addini da rusa musulunci. To ku jira ƙarshen ku, kai kusan ka ci tuwon ƙarshe a ina? A gidan gwamnati sosai. Gwamnan house kai kusan kai shigan ƙarshe. In kayi tenuwan farko ne ba za ka koma ba sosai. Haka abin yake. Malam ya ce wallahi in taqama Allahu mimman khalafa ar-rusul, Allah sai yayi kamu ma waɗanda suka saba wa addinin annabawa. Gwamnatin sun aka kada ta, aka zo aka rusa ta, aka mata juyin mulki, aka koma ƴaƴansu da jikokinsu ana neman su wanted a kashe su. Wannan shine abin da ya faru da su sakamakon me? Tallafawa wa dan biɗa wajen rusa addinin musulunci. Wallahi Allah bai bari, Allah bai bari. Saboda haka 'yan siyasan Najeriya, ku shafa kanku ruwan sanyi. Taimakawa malaman banza, taimakawa malaman tsubbu, tsayawa wa malaman tsubbu masifa ne a cikin al'umma, kuma al'umma ba ta zama lafiya. Al'umma ba ta zama lafiya. Adalci wa malaman sunna, barin malaman sunna su yada addini, al'umma su zauna lafiya shine daidai. Su malaman tsubbu da kake kallo, duk lokacin da suka yawaita cikin al'umma, to fitinan al'umman karuwa take yi. Fitinan al'umman karuwa take yi. Ba za ku zauna lafiya ba matuƙar akwai malaman tsubu a cikin ku, ba ku zama lafiya. Shi yasa manzo Allah ce ana akhwafu ma akhafu alaikum min Dajjal, ya ce hum ulama usu. Yace akwai abin da nafi ji muku tsoron sa a cikin al'umma wanda yafi dujal sharrin sa. Yace shine malamai masu batarwa, malaman tsubbu, malamai yan biɗa. Sharrin su yafi sharrin dujal, barkaji. Haka annabi ya faɗa. Saboda haka lalle mu kama jikinmu. Fitina a cikin ƙasa tana yawaita. Duk lokacin da wani abu ya faru ya kamata ya zama mana izina, amma da yawa daga cikin 'yan siyasan nan ba sa ɗaukan wa'azi sai idan fitinan ta zo ta cinye su tukunna. An yi wani shugaba daga cikin shugabanni a Najeriya da ya zamo gwamna a Sokoto, ya dinga faɗa da malaman suna. Yau ina labarin sai yake? Wallahi an masa ritaya a siyasa. Siyasarsa an masa ritaya gaba ɗaya. Kai yayi tashe, yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanshakan billionaires a Najeriya. Yau ina labarinsa? Ba labarinsa, ya ɓace. Ina malaman biɗan da suka mara masa baya takura malaman suna, ina yake? Ina suke? Ina yake shi? Kana jin sunansa? Kai duk yaron da yake da ƙasa da shekara 10 ma bai san sunansa ba. Saboda haka ya kamata 'yan siyasa su shafa kansu ruwan sanyi. Ku shiga hankalinku da malaman sunna, ku ƙyale mu, aikin mu daban, naku daban. Kujeranku kujeran aski ne, mu kujeran mu sai ranar tashin alkiyama. In muka riga muka hau, to mu mutuwa ne yake raba mu da ita, amma wallahi taka ta aski ne.
Sawa'un kayi adalci ko kayi zalunci, amma dai kujeran aski kake kai. Watan wata rana sai dai ka juya a ƙofar gidanka, amma dai ba gidan gwamnati ba. Mu ko duk lokacin da muka juya, to qala Allahu nan nan a bakin mu. Haka ne, in ka gaba mu faɗa ba, to Allah ne ya ɗauki rayuwar mu. So faɗa da mu ba naka ba ne, in fa kana da hankali kenan. Amma in baka da hankali, ga ka ga hanya. Sai dai ka sani, sama da shekara 1400 ba wanda ya taba faɗa da malamin sunna bai karanta da sunna ya sha. Kuma wallahi ba za ka sha ba dan kai faɗa da malamin sunna kai yau. Wallahi ba za ka sha ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ai na ga a kwanakin nan yan bid'a suna ta rura wutan fitina akan a dawo da kes din wa Sheikh Malam Lawan Triumph. Suna ta ƙoƙarin rura wutan fitina. To idan gwamnatin jihar Kano tana da hankali, ta tattara su ta sa su a gefe. An nemi a kawo hujja, an zo an tattauna da shi. Wanda aka daure kan ai minti 5 cewa yayi minti 10 ta masa karanci, ba zai iya karanta hujjan ba. A minti nawa Malam Lawan ya karanto hujjojin? Ya biya musu karatu, ya biya wa malaman su karatu. Kai duk shehunan dariƙa wanda suka mutu da wanda suke raye da sun zo cikin wannan zaman, wallahi sai sun ɗauki ilimi a wajen. Da malaman Ahlus sunnan da malaman bid'a, ba wanda bai biya masa karatu ba. Kuma dan munafurci yanzu ku dawo ku zo ku ce wai a'a, wai a kama shi. A'a, su fa kes din yan dariƙa a Kano shine yaya za a yi Malam Lawan ya daina karantar da Jawahirul Ma'anin nan. Da yau zai bari, za su ce to shikenan, tunda gwamnatin dama haka ne, a bar shi kawai. Shikenan, magana ya kare. In dai zai buɗe Jawahirul Ma'ani, to ba za su fasa bin sa da sharri ba. Su haka suke, kaman shedanu haka suke. Shine a daidai lokacin da Alkarmawi, tumbun jahilci, rumbun jahilci, Alkarmawi ya karkace ya ce in ka ga raƙumi, ya karanta akan annabi ne. Duk duniya ba wanda ya taɓa siffanta annabi da wannan sai shi. Amma ga Alkarmawi nan ko maganarsa ba sa yi. Ina majalisar shura take ta Kano? Aikin ta kawai akan yan dariƙa ne. Shi yasa muka ce a Najeriya kusan ba a adalci wa Ahlus sunna. Wallahi ba mana adalci malam, ba mana adalci. Sau da yawa ba mana adalci malam. Alkarmawi na nan na yawo a jihar Kano yanzu haka. Ina tsohon da suka sa masa shinkafa da miyan nan, ya dinga zagin annabi, ya dinga zabgawa annabi zagi, har yanzu bai shiga hannu ba. Amma suna nan suna ta insisting, suna pushing pressure, sai a kamawa, sai a kama Malam Lawan. Saboda shine matsalar su. Matsalar Malam Lawan da yan dariƙa a Afirka shine kawai mene? Yana karanta Jawahirul Ma'ani. Wallahi da ya daina karantarwa da magana ya kare. Shine. Na'am. Sai a wajen malaman suna mana. A'a, kai da Allah malam, kai kuwa su malaman su suna karantarwa ne? Wai yaushe, in baka manta ba, wai yaushe malaman dariƙa suka fara tafsiri ne kan? Ai ka duba ka ga duk wani hanya na karantarwa irin na zamani, satan fasaha suke daga wajenmu. Malaman ɗariƙa ne abin da aka san su da shi shine datti da babban alkyabba da kinkimemmen rawani falle guda, iska ma bai shiga, ta ina zai yi tunanin yadda ya kamata? Su ba aslan duk wani ɗan ɗariƙa da ka gan shi mai macaccen ƙwaƙwalwa ne, macacciyar tunani, macacciyar ƙwaƙwalwa, ba hangen nesa, ba tunanin ina za a je. Yaushe suka fara wayewa? Kai, yaushe ma aka fara samun ɗan ɗariƙan da zai iya rubuta sunansa tukunna da Hausan boko? Yaushe ne aka samu? Ayin kana in wayewa kake so da sanin ina rayuwa ta dosa, sanin civilization na duniya, sai ka zo wajen malaman ina? Malaman Ahlus sunna. Su ne kawai. Jarraba wanda Allah ya wa malaman Ahlus sunna shine da suka zo suka kafa addinin, sai Allah madaukakin sarki ya kawo ta jarrabawa da yawan sai suka kasa ci. Jarrabawan shine mene? Lokacin da ya kamata a tsaya akan kafa, a tsaya da sana'a, a kyala maganan kwaram, a kafa addinin, sai suka samu zabiya, sai suka koma suna bin 'yan siyasa. Su kuma 'yan siyasa, in dai ka shiga aljihunsu, to sai sun gama ya galgala ka, sun yi sama da kai, sai su kifa ka. Shikenan, su 90 suke maka. Kuma da 'yan siyasa suka duba, kaga yanzu daga Muslim Muslim ticket ɗin nan, da suka fahimci cewa fa duk wani mutuncin su an watsar, waɗanda suka rage masu kima Najeriya su ne suwa? Malamai. Sai suka jawo malaman suka tallata mutuncinsu. Yanzu a mutuncin malamai 60% an zubar da shi. Su waye sanadi? 'Yan siyasa ne. Ai malaman ne suka musu ƙofar rago suka kawo Muslim Muslim ticket, sai suka bi wata ƙofa suka rama.
Yanzu head to head, ana dab da a zamo head to head. Yadda ba ma ji, yadda talaka ba za su ji maganan 'yan siyasa ba, haka ba za su ji maganan wani ba, malamai ba. Kuma idan aka yi haka, to ma shikenan, 'yan siyasan ƙasar nan burinsu ta cika. Kuma ana dab da haka ya faru. Ko ba ku gane abu ba ne? Ana tafiya dab, ana dab da abin haka ya faru. Shi yasa muke ta kira malamai su dawo hayyacinsu. Ulama'u tumbuna a haƙura da san duniyan nan. Ulama'u capacity a haƙura, a dawo. In ba haka ba, dan 40% ko 30% ɗin da ya rage nan, kafin 2027 sun gama watsar da shi. Rankatakaf sun watsar da shi, da ku da su duk iba ɗaya da a muku. A'a, a ƙasan nan fa an kai matakin da kun manta ne, wani tsohon ɗan siyasa ya taɓa yin gwamna a jihohi daga cikin jihohi makusantanmu a nan. Zuwa ya ji wajen wani malami na ƙungiya, ya zauna ya dinga masa da siyasa, sai ka kasa gane waye malamin tsakanin shi ɗan siyasan da malamin. Dan a wajen da ma ɗan siyasan shi ya taka role ɗin wa malamin, ya masa nasiha ta inna na ha. Wallahi malam, a Kaduna State, wanda wannan malami shi ya kamata ya nasiha mawa wa ɗan siyasan, amma sai gashi malami ne kuma yana haka kuma gaban ɗan siyasa yana cewa, "To ai ranka ya daɗe, kaza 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 kaza." Wanda shi ma ɗan siyasan shi ne kamata idan ya ga malamin ya razana idan ya shigo falansa. Da ma sai gashi ɗan malamin ne yake haka, "To ai ranka ya daɗe kaza, ai ranka ya daɗe kaza, ai ranka ya daɗe kaza kaza kaza." Ne ce, "Kun gama kaza, ana aiki da ku, yanzu ku kuke mana komi." Haka ya faɗa masa. Sai ka kasa ganin malami sai ya zo ya zauna akan kujera, ka kasa gane cewa aikin wuyan rigansa yake so ya gwada ma ko ilimin yake so ya isar. Duk irin wayannan abubuwa aka yi dinga faɗa musu, ya ce ku yi hatara, ku yi hankali. Wani tsohon sanata ya taɓa yin haka shi ma, yana zamanin ɗan Gombe ne ko, yayi nasiha ma wasu malamai da suka ci kai masa ziyara. Tsohon ɗan siyasa ne ko a Gombe, ya musu nasiha ta uwa ta uba, ya musu nasiha irin nasihan da za a durƙusar da kai ko mahaifinka bai yi sai ma ba. Wallahi malam. To wannan fada ne wanda ya kamata su malaman su mai da hankali akai. Mu abin da muke faɗa kenan. Da an fara magana sai su fara magana wai ana raina su, alhalin asalin rainin 90% kuka saya wa kanku shi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ƴan uwa, su ƴan bid'a su haka suke. Fitintunu suna yawaita a cikin al'umma a lokacin da al'umma suka kasa gane ina yake musu ciwo. Malaman bid'a, ku ji tsoron Allah. Idan kun takura a kama Malam Lawan Triumph, to ku kamo Alkarmawi ku kai shi. Dan kuwa duk duniya ba wanda ya taba fassara annabi da sunan raƙumi kuma aka bar shi. Amma ga Alkarmawi na numfashi a Kano. Gashi ne yana yawan sa ko ina, ba wanda ya ce masa takule shi. Me ya haɗin ku, me ya haɗa ku da Malam Lawan? Ku kyala Malam Lawan ya karantar da mutane sunna. Ku ƙyale shi. Iya fitintunun da suke shiga jihar Kano ma ku yi addu'a Allah ya tsare da haka. Yanzu ga fitina sabuwa nan. Ga fitina nan sabuwa. Wannan fitinan ba fa yanzu matsalar waɗanda aka kashe, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Mutum bakwai a tsallaka gida a yanka, a amene, a kashe su. Matsalar shine ba maganan kisan ba. Wani wa'azi ke cikin kisan? Wannan shine abin da ya kamata ka duba. Me wa'azin da ke cikin kisan? Wa'azin da ke cikin kisan shine zuwa yanzu me aka yi wa makasan da aka kama su? Labarin Najeriya ne a ƙaramin lokaci, a cikin ƙasa da shekara ina tsammanin 7, mutum nawa aka yi wa kisa irin na rashin mutunci a nan? Ka ɗauki mutuwan Halifa, yarinyar nan Halifa sunanta ko? Mutuwar Hanifa. Mutuwar Hanifa a yanzu ya kai shekara 5? Bai kai shekara 5 ba. Hanifa an kashe yarinyar nan, shi kenan a haka ta mutu, aka dinga yawo da shi a ina ne, ƙarshe dai yana prison yanzu haka. Ya fita baya nan, a rubuce ne ya fita, a rubuce yana prison ne amma kuma yana yawo, ko kuma a'a yana yawo din, ko kuma har yanzu yana nan a rubuce a rufe kuma yana rufen. Wannan sai Allah. Kaji ɗaya? Bayan nan daga baya bayan nata aka samu wata baiwar Allah da suke hada alaka ta kasuwanci da dan uwanta. Da dan uwan mijinta ne ko aboki ne, wani yaro fari kyakkyawa ɗin nan. Yaron ma an ce asalinsa dan ina ne? Dan jihar Bauchi ne. Allah madaukakin sarki ya sa in ya mutu a cikin musulmi, Allah ya yafe masa. Wannan da ya faru, a ina abun ya faru? Ta kashe shi. Har yau ina labarinta? Kafin ita akwai dan China nan da ya kashe wata yarinya, sunanta wane ne? Ummi, ya kashe ta har lahira. An karɓe shi, yana ƙasar su, yana prison, sai Allah.
Ina labarin yake? Iya talaucin kuma ya sa ba na ma ku iya tunawa da labarin ba. General Alkali da aka menene a cikin a ina? A Jos da suka kashe shi, suka jefa shi a cikin ruwa ko? Ba labari har yau. A jihar Kano, wannan bawan wannan yarinyar da aka zo ta kashe wannan wanda yake matsayin kamar dadiro ne ko wane ne a wajenta. Bayan an yi wannan kisa nawa kenan aka yi? Ka ce huɗu. Na biyar, ga wannan, ga wanda ya zo mutum na sallah a masallaci, ladani ko ya zo ya farɗe shi, ya cire masa me? Ya cire masa makogwaro. Nahika an labarin da ba a yaɗawa, wance ta kashe mijinta saboda kishi, wance ta kashe wance, irin wayannan. Kuma ana daidai haka. To yanzu abin ya fara tashi daga ɗaiɗai ya koma nawa? Za a yi bakwai ko shida a gida ɗaya. Shi ne na faɗa, wanda ya farɗe mutum a masallaci, wani bai jima ba. Ga wanda ya rufe masallaci ya ƙona mutane.
Akwai wanda ya gadi ne ya kashe mata da ɗanta a gida.
Ya tsallaka ya kashe mata da ɗanta.
Har tana kiran sunan shi, tana ce babanta kawai.
Haka haka.
Ya shiga.
Wannan shi ma an yi. Ya jama'a, wayannan abubuwan dukkaninsu suna faruwa. Ban san kowane irin abu kuke kallon abun ba. Zai zama labari na social media a bayan kwana 2, a yi ta yaɗawa. Daga kan an shiga sati na gaba, to sai kuma kwakwalwarmu sai ya koma kan mene? Tunanin gari da taliya. Ya za a yi hukunta wannan? Baya cikin lissafinmu. Idan da za a zuba kuɗi, duk kisan da mutum ya koyi yunkurin kashe mutum, za a iya abin nan ɗinsa, za a iya releasing ɗinsa ya tafi abinsa. Wannan zai bayyana maka fili wata 3 kaman baya ko wata 2. Akwai ɗaya daga cikin malaman sunna matashi a garin nan wanda yake Birshin Fulani, da aka je aka sare shi, ya fito karatu kawai wani yaro ɗan ta'adda, ɗan ɗariƙa, ya ɗaga adda ya sare shi. Kayin sa ya nema, rayuwarsa ya nema, ya sa hannu ya sare shi a hannu, mummunan sara. Ya jima yana jinyan hannun tukuna, har yanzu hannun bata warke ba, tana cikowa. Amma aka kama yaron nan da bincike da komi, aka ɗauke shi aka kai shi kotu. Sai gashi a jiya ne ko a shekaran jiya ana magana an sake yaron nan. Wace irin ƙasa muke ciki? Yaron da ku da kanku bai iya kare kansa akan cewa ba shi yayi ba. Evidence ɗin da aka tara da abubuwan da aka tara, ba a samu gamsasshiyar hujjar da za ta iya sa a sake shi ba. Amma this is Nigeria. Ta ina za a zauna lafiya? Yan kidnapping suna zuwa suna kashe mutane a banza. Wana maganan wai ai sulhu da su, mutum ya kashe ɗanka, ya kashe kawunka, ya kashe yayanka, sannan kuma a mene? A bashi. Kai kuma bayan kwana 2 kana kallon sa yana yawo. A ce za a zauna lafiya? Mutum ya sare ka, kana da ɗalibai, a ki hukunta shi, kuma bayan kwana 2 ya fito yana yawo, kuma a ce wai ƙasar ana so ta zauna lafiya. Na rantse da Allah, 'yan siyasa, abinda kuke yi wa ƙasar nan, ku da kanku da kuke ganin kuna tare da security, kuke yawo da shi ana kare ku da sunan alfarma, da sunan cewa kuna da interest akan dukkanin abin da aka ɗauko. Na rantse da Allah, idan ƙasar nan ta ci gaba da tafiya a haka, ba wanda ba zai fita a ƙasan ya gudu ba. Kowa wallahi sai ya bar ƙasar nan in dai haka za ku je. Walakum fil qisasi hayatun ne ya ulil albab la'allakum tattaqun. Saboda haka kisasi da za a yi, duk wanda ya kashe a kashe shi, wannan shine zai sa a zauna lafiya. Hanyar da za a yi a daƙile duk wani kisa a jihar Kano hanya guda ɗaya ne, ba labarin social media ba ne a ta yadawa ba. Ina tare da fahimtar ɗaya daga cikin wasu matasan malamai a Kano da ya faɗa, ya ce abin da ya kamata, ina jin ko Anas Idris, Malam Anas Idris ne, ya ce abin da ya kamata wayannan yaran a zo da su, duk wanda aka kama a cikin su a kwantar da shi a fili mafi girma a jihar Kano, a tara mutane, a faɗi laifinsa, kowa a cikinsu a bi shi ɗaya bayan ɗaya a masa yankan rago. Tabbatar da cewa duk wanda ya sake kisa a kashe a jihar Kano ba zai ƙara kwana ɗaya ba sai ya mutu. Ba wani magana dogon bincike a ciki. Ya tabbata kai ka kashe shi, magana ya ƙare, a kashe ka kawai shine yawa, a kashe ka kawai shine gaskiyar magana. In ba haka ba, nan da wani ɗan lokaci wannan labarin zai shuɗe, saboda ƙwaƙwalen 'yan Najeriya har yanzu ba su ƙarfin cikinsu ba. Duk tsananin da aka shiga, duk girman labari, tsananin ta sati ɗaya ne a cikin kwakwalenmu, mukan iya manta ta. Yanzu ka duba yadda Najeriya ta yi hayaki akan tax, yanzu ka san mun manta? Za a fara cire mana a lokacin da ma mun manta, saboda kullun taliyan gidanka kake tunani akai. Ba wani motsi da za ku yi akai. Matsananciyar talaucin da aka mene da aka jingina muku ya sa kuna iya manta komi.
A cikin sati ɗaya aka kirkira, aka jefa mutane a ciki. So saboda haka makomar ita ce baya da wannan abun. Me ya jawo wa'annan ta'addancin suke ta karuwa? Akwai wasu ɓoyayyun al'amura guda biyu zuwa uku. Abu na farko, miyagun fina-finai na jihar Kano da ake yi a duniya. Fim ɗin A Duniya da kake kallo ya ƙara ta'addanci da kaso 70 a cikin jihar Kano. Fim ɗin Sanda ya ƙara ta'addanci da kaso mafi girma a cikin jihar Kano. Fina-finai ne sai da ƙwayoyi da kisan kai ya ƙara ƙarfin ta'addanci a jihar Kano. Dole ne gwamnan jihar Kano ya sanya idanu, gwamnatin jihar Kano ta sa idanu akan wannan. Ba wani alheri da suke zuwa da shi wa'annan fina-finan, sai sharri da suke karawa. Miyagun fina-finai na kisan kai da ta'addanci da ɗaukan adda ta kai ma matakin yanzu da maza ne zalla suke, suna shigo da mata yanzu. Masu mace ita kanta tana iya saka adda a jikinta kuma ta bi ka da shi. Ana goya wa mata ne wannan. Akwai fina-finai masu hatsari wanda ni na taɓa sa su a sikeli ne bincike a kansu. Fina-finai masu yawa wa'inda ake yin su, wanda wallahi ni a lokacin abin da na hanga makomar al'ummanmu na arewa a ƙarƙashin wa'annan fina-finan, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma daga ciki akwai wannan fim ɗin A Duniya, akwai Sanda, akwai Lu'ulu'u, akwai wani fim da suke yin sa shi ma wanda da sun fara da a jihar kaman Jigawa ake haskawa, aka zo aka hana, na 'yan makaranta ne wanda yana koyar da zina, yana koyar da ta'addanci. Na manta sunan fim ɗin ne. Wayannan abubuwan idan ba gwamnati ta sanya idanu akai ta dakatar da su ba, ba ranar barin ta'addanci. Wayannan fina-finan ba su da amfani a cikin al'umma, a dakatar da su. Hatsari ne wa matasanmu. Sun ƙara sa matasanmu sun koma sai da ƙwaya. Gurgu na iya sai da ƙwaya saboda ya gani a fim ɗin A Duniya ana yi. Mai sai da awara tana sai da awara, kuma akwai ƙwaya da wiwi tana sayarwa a ciki. Duka an gwada. Yare, sun koyo yare a cikin fina-finai da ake yi, wanda fim ɗin A Duniya da a koya maka yaren ƙwaya da cinikin ƙwaya yadda da ka yi shi. An koya maka salo yadda da ka haɗa da gurɓatattun 'yan sanda a cikin fim ɗin, ya za ka yi ka samu alaƙa da su. Duk mental conquest ne da ake bayarwa. Bugu da ƙari, fim ɗin Indiyan Hausa na ta'addanci da aka koma ana fasara shi. Wannan abun ta iya yiwa hankalinku bai kai kai ba, lamari ne mai girman gaske wanda ya gurɓata tarbiyyar mutanen arewa, wallahi, musamman Kanawa, saboda season ne na fim wanda ba a san ranar kare shi ba. Ana kan yi, ana kan yi ne, kuma ta'addancin na karuwa, amma hankalin gwamnati bai kai kai ba. Hankalin gwamnati bai kai kai ba. A ciki an koyar da yadda ake ƙwace, amma sai a samu wai ga wani shi sita ne, in an yi kwacen ga yadda zai je karɓo. A'a, shi matashi da bayi da sana'an yi, ba damuwansa ya za a iya zamo sita mai karɓowa ba ne in an ƙwace. Damuwarsa yaya za a iya zamo hero mai ƙwace ne a kowane lungu. Kuma an riga an cusa abin a kwakwalwarsa, ya tafi da shi. Saboda haka dole ne mu zamo mutane masu tunani, masu sanin ya kamata. Fina-finan Hausa, wayannan miyagun fina-finan suna cikin fina-finan da suka gurɓata jihar Kano, suka gurɓata kuma arewacin Najeriya. Arewa 24, Arewa 24 da kake kallanta, wannan tashan ta zamo fitina da bala'i wa al'umma a ƙasar Hausa. Yawa, saboda haka dole ne a sanya idanu akan hanyoyin da ake bi wajen gurɓata tarbiyyar yaranmu masu tasowa. Abu na gaba, alfarma. Kaga alfarma a Najeriya ta kashe abubuwa da yawa wajen wato ainihin sa wanda ya kamata a hukunta shi a hukunta shi. 'Yan siyasa an kai ma matakin mutum ne, kai ne ka san mutum ba mutumin kirki ba ne, sai da ƙwaya yake, amma ɗan uwanka ne. Saboda haka kana da alaka da wani sanata, sai ka je ka fita ka sa a fitar da shi bayan an kama shi da shi da kayansa, kuma zai zo ya yada waɗannan abubuwan a cikin al'umma. Yawaitan ƙwayoyi yana cikin abubuwan da ya sa kwakwalan matasan nan ya juya, ba sa tunani mai kyau. Idan ya tabbata wannan zargin da ake masa akan maganan gado, ko an ce akan gado ne, in ya tabbata, idan ya tabbata akan gado ne, shin idan ya kashe waɗannan yaran su gadon nashi karuwa zai yi? Ƙwaya ce, wiwi ce. Yawa, Da ya sha ta gaya masa Zion duk duniya ya kamata su mutu, zai iya kashe ku duka. Yawa. Kuma a daidai lokacin da take masa huduban da duk duniya ba mai hankali sai shi. Haka ne. Saboda haka alfarma akan duk wanda aka karɓi, duk wanda aka kama aje a ciro shi, ya kashe Najeriya. Ya kashe Najeriya. Ya kashe Najeriya. Yawa. So saboda haka wayannan abubuwa, fina-finan nan da alfarman duk wanda aka kama aje a karɓe shi, yana cikin abin da ya jawo fitina wa al'umma a cikin ƙasar Hausa. Abu na uku su ne malaman tsubbu. Wasu daga cikin kashe-kashe da ake yi, mutum ya zo ya yi kisa ma a neme shi da ya sha kwana ya ɓata, suwa suke bayarwa? Malaman tsubbu ne. Sa'annan kuma jin shiru da rashin ɗaukan mataki akan al'amura da yawa, wanda idan bani da ƙarfin ɗaukan matakin amma ba zan yi shiru ba. Shiru akan al'amura da yawa yana cikin abubuwan da ya gurɓata mu bayan malaman tsubbu. Yanzu bari ba ku wani misali, wani abu ne da ya faru a cikin anguwanmu a satin nan ko a shekaran jiya ne, a nan cikin anguwanmu. Wuta ne aka zo aka kunna mana akan bola, bolan da aka tara, wannan bolan wanda a cikinsa akwai magungunan asibiti da aka zo aka zubar. Ka gaya mun wani iska za mu shaƙa? Mona carbon dioxide suke ce masa ko menene kuke faɗa mala? Eh? Carbon dioxide shine iskan da hayaki ya turnike anguwan ta hanyar da in ka taho ma baka kallon gabanka. Wannan hayakin ya kwana, aka wayi gari gidajen da suke kurkusa, na rantse da Allah ba wanda ya iya yin bacci mai kyau. Kai ta kai matakin yaran mu suka dinga kuka da daddare saboda wannan hayakin. Kai kanka in kana da asma da kyar idan bai tashi ba wannan ranar. Amma ka san a haka aka wayi gari kaf anguwan babu wanda zai iya fitowa ce abin da aka mana ba daidai ba ne. Ana jiran wai sai malami ya fito ya zo ya magana tukunna. Ni da kai duka mun cutu, kuma wanda ya kunna wutan yana anguwan, ko an kunna a cikin ina, a cikin anguwan a gonansa, kuma bai nemo ya zo ya kashe ba, amma kun yarda ku mutu ku yi shiru saboda kawai wai a cikin ku yake. Wannan ita ce al'ummar da muke rayuwa a cikin ta malam. Kowa ya zura idanu ya yi shiru. Kar ka manta fa, a daidai lokacin da duk abin da zai taso a matsayinka na malami mai karantarwa, in ka shiga za a ce kai ka jawo kanka. Don gudun wai kar a ce wai kar kai jawo kanka, sai da na fito na zo na yi magana tukuna a lokacin kowa yake ce wai abin ya dame shi. Muka fito da asubahi, muka fito da kowa ya shiga gida ya fito bokatansa, muka fito da shi muka zo muka kashe wutan. A yanzu haka cikin anguwan akwai wanda bai sanya aka yi wutan ya mutu ba. Me zai kashe mu? Abin da zai kashe mu, amma wai ba za mu yi magana ba don gudun mene? Wai wanda ya kawo matsalan a cikin mu yake, saboda kar a ce kafiya magana. Wannan abun yana cikin abin da kafiya magana yana cikin abin da ya kashe mutanenmu. Ana ganin barna, yara ne waɗanda sun taso, ana ganin ayi takalin ɗinsu tun a cikin anguwa, tun suna rashin kunya wa na gaba da su, sai kana ganin ba matsalar ka bace. To tun daga nan kuma rashin kunya ya hauhawa. Yanzu an wuce matakin rashin kunya, step by step ne. Ana kisan ɗaiɗai, kana cewa yasu yasu ne da suke shan ƙwaya suke kisan. An tsallaka an koma kwacen waya, akan waya za a kashe ka. Yanzu an fara tsallakawa sai a shiga gidanku, a shiga gidanka. An zo yan tokara ko an yi zamanin su, yan tokara sun wuce, haka ne? To yanzu an kai ma matakin ba tokaran ba, da daddare ake zuwa. Yanzu a jihar Kano an kai ma da rana ake shiga. Da rana za a iya shiga a kashe wane, a kashe matan gidan, a kashe ƴaƴanta. Su yara me suka yi? Yaya kake jin wanda ya shiga ya kashe ta, ya kashe ƴaƴanta, inda mijin na nan nasu bashi har da shi da ya tafi. Wannan shirum shine abin da ya kashe al'ummar Najeriya akan komi hakkin ku za ku yi shiru akai, saboda wai ku kuna son wai a zauna lafiya. To ku je ku rayu a haka, za ku mutu kuwa. Lokacin mutuwar ku yayi, ku da ku kashe kanku da kanku. Kwarai da gaske. Saboda haka kowa ya kama hannunsa, kar kowa ya shiga makarantar tanuzu. Kowa ya ɗauka duk abin da ya shafi wani ba matsalar ka bace. Ka gani. Ku dinga ɗaukan matsalolinku kuna jingina wa malamanku, su ne za su muku gyara. Kada ku ɗauko hanyar gyara ku gani. Kar ku tashi da sunan ku yi gyara. Komi malamai su da su muku wa'azi, su da su gyara ku, su da su sa ku akan hanya. Wanda suka lalace kuma su ma mene ba ruwansu. Kai baka da wata tunani da zaka yi a kwakwalwanka? Shin kai dabba ne? Kai dabba ne?
Wai kuma mutum kaga wai abin da yake bani takaici shine ma mutum da ka iya samu mutum na da digiri ko na da masters ko na da PhD a cikin anguwa, abu da taso sai zai na cewa ka daina shiga sha'anin irin waɗannan yaran fa, har su je su illata ku a banza. Ina amfanin digiri ɗinka? Takarda kake ɗauke da shi, da masters da PhD duk na banza ne. Baka tunani mai kyau, baka da lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Shine a irin haka al'ummar mu suke rayuwa, malam. Ba ma sanin ina yake mana ciwo, ba ma sanin me ya cancanta a lokacin da ya cancanta. Kowa kama hannunsa yake yi, jifa idan ta wuce ni ta fada kan kowa. Shi yasa a wannan lokacin in ka zamo malami dan gwagwarmaya, sai ka fi kowa shan wahala, saboda al'umman da kake gwagwarmaya a kansu ba su ma fahimci akan me ake yi ba, ba su ma fahimta ba. Yawa, ba su ma fahimta ba, ba su ma fahimta ba. Duk abin da zai je da sai a ce bakinsa ne ya jawo masa, bakinsa ne, ai shi ne, bakinsa ne. Komi sai sun yi magana a kai, taɗin kenan kullum suna yaƙanka. Wannan ita ce ruɓaɓɓiyan al'umman da muke rayuwa a kanta. Wannan maganan ba fa magana ba ne na majalisi, ba magana ba ne a majalisa, ba magana ba ne na kofan shago, ba magana ne wajen cefana ba, magana ne na gyara from you. Yawa, magana ne na gyara. Kowa sai ya ji matsalar maganan ƙasar yadda ake so a maida ita matsalarsa ce, ba matsalar wani ba ne. Idan ba haka ba, hukumominmu za su iya zuwa. So nawa za a yi ta'addanci a anguwa, yaran anguwa su zo su shiga gidajen mutane kuma a ɓoye su, alhalin kuma kanku in kun bi da suna iya kwatan wayoyinku. So nawa, malam? Wani ita ce gurɓatacciyar al'umman da muke rayuwa a cikinta. Kana iya, akwai anguwan da a nan jihar Bauchi fa yara ne aka yi magana akan ta'addancin su, aka yi cunan su, a zo a kama su. Da aka je aka sako su, suka zo su suka kama hanya, gida gida suke bi gidan mutane suna musu ta'addanci a nan jihar Bauchi. Saboda me yasa? Kowa na ganin ba matsalar sa bace. Kai, akwai ƴan kwamiti ɗin da suka tsaya dan ransu domin su gyara yaran, amma al'umman suka koma suna cewa su suka sa kansu a cikin fitina. Zaka kama yaron ka kai shi, an sako shi kuma daga baya zai na neman rayuwanka, amma al'umman da kai aiki saboda kar a shiga cikin su suna cewa kai ka jawo kanka. Wallahi na rantse da Allah, ina tausayawa rayuwarmu, ina tausayin kaina, kuma ina tausayawa rayuwarmu. Yawa, in dai a haka za mu rayu, a haka za mu rayu, to da aiki, da aiki. Kuma ya rage wa gwamnonin Najeriya yanzu, ba abin da zai gyara Najeriya sai shari'ar musulunci. Duk wanda ya a masa, ku dawo da shari'ar musulunci, a kafa shari'ar musulunci, ita da ta raye kowa. Yawa, ita da ta raye kowa ya zauna lami lafiya. Duk wanda ya a masa shine kawai. Allah ya sa mu gane. Mafi girman bala'i shine ka wayi gari kana rayuwa a cikin al'umman da zuciyarsu a mace take, ba su san ma ina aka dosa ba. Shine na taɓa buga wani analysis da nake cewa analysis ne da na yi shi akan mutanen da suke zai educated a Nigeria. Nigeria kusan kasa ta a matsauni, ana magana akan 60% na al'umman da suke rayuwa a cikin jahilai ne, wanda ba su san ba Arabi ba boko, 60% ɗinmu. Ko ba za ka gane haka ba sai ka shiga ƙauyuka a kudu da arewa duka. To sai suka ce 40% ɗin nan su ne masu ilimi. Sai na ce to idan ka kasa a 40%, 40% ɗin nan, a cikinsu 40%, 20% takarda suka nema, ba su ma san menene ilimi ba. Sauran nawa? Sauran 20 ko? To a cikin 20% ɗin nan ka cire 10% a cikinsu, su sun je sun yi karatun, sun yi ilimin, amma ba sa iya practicing ɗin ilimin a ɓangaren rayuwarsu ko a addininsu. Saboda haka kawai sun zata in an yi karatu neman aiki ake, sai ya zo yana ta ƙalubalantar Najeriya ma, shi ya gama digiri ba a bashi aiki ba har yanzu. Kaga bai ma san ma me yake yi ba. Ya zata dole in kai karatun boko sai an baka aiki. Sai zata karatun boko aiki ita ce makomarta kawai. Ka juya a kujera ka saci kuɗin al'umma shikenan. Su wayannan kaso 10 su dukansu haka ne. Sauran nawa? Sauran 10. A cikin kaso 10, kaso 5, kaso 5 a cikinsu mutane ne waɗanda sun yi karatu, Ɓangaren addini da ɓangaren boko, kuma suna ɗabbaka karatun addinin da karatun bokon a cikin rayuwarsu. To wa'annan su suka fi kowa shan wahala a Najeriya. Sawa'un ɗan boko ne ko ɗan menene ko malamin addini ne, in dai kai karatun ka ce za ka ɗabbaka karatun a rayuwarka, ko karatun boko ne ba karatun addini ba, to za ka sha wahala. Bari in baka misali, kai cikakken ɗan boko ne, professor, sai ka ce duk wani doka za ka bi ta, ka ɗauko motanka, ga mai tifa ya biyo, isasshen burki babu, kai kuma da ka bi dokan zanen kan hanya, ka jira ka gani, ka bi dokan. A ranan daga nan da motan daga ranan za a kai ta wajen yanka, kai kuma daga nan sai makabarta. Kaga tun daga nan jahilan sun saka dole ka saba dokar. Ilimin ka yi amfani? To shi yasa in kai karatun addini, Allah madaukakin sarki ya saka maka kace bari ka dabbaka addinin a cikin rayuwarka a Najeriya da addininka, to duk duniya ba wanda zai kai ka shan wahala. Wannan dalilin ya saka Sheikh Jafar ya wahala. Wannan dalilin ya saka Albani gaba ɗaya rayuwarsa wahala yi. Albani multimillionaire mutum ne, mutum ne mai kuɗin gaske, amma bai san daɗin kuɗin ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan dalilin ya saka haka rayuwan wa, haka rayuwan dakta a mene, a gwagwarmaya aka kare a haka. Kullun cikin wahala ake. Shine. To haka kuma ƴan bokonmu wanda ba karatun addini suka yi ba, ƴan boko masu son a kawo sauyi. Ga Professor Usman na Kano, na ina ne, ɗan Katsina, wanda ya taɓa riƙe NHI ne ko NHI, sai da ya je har prison fa, dan ya ce a gyara dan al'umma. Amma kaga al'umman me suka yi a kansa? Ga irin su Mahadi Shehu da sauransu, ga wasu daga ciki wanda ake dan kyautata musu zato, irin su Mejo Almustafa da sauransu, wanda sun san kasan a ina take, a tafin hannunsu take. To amma ina makomansu suke? Shin za a bari su yi gyaran? Za a basu su je inda ya kamata? Yanzu irin su Professor Usman an kama shi har daure shi an yi, kafin tukuna ka sake shi akan fashin baki kawai wa ƙasar. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Kaji sakamakon masu karatun addini da masu karatun boko, masu ɗabbaka addinin, su ne kaso 5. Kaso 5 ɗin da ya rage su ne waɗanda sun san karatun, sun yi, suna mene, kuma suna iya mene, za su iya ɗabbaka shi, amma ba sa yin sa domin neman zaman lafiyar rayuwarsu. Wannan suna nan a cikin malaman addini, ulama capacity kenan. Sun san gaskiyar, sun san inda take, to amma sun sadaukar akan an gama da su. Saboda haka a bayar ta hanyar da bata dace ba, su hau motoci, su gina gidaje, su yi auratayya, su ma su bi wa'yancan layin, sai suka zauna lafiya su. A cikin 'yan boko haka, ya sani, ya san barna ake, ana wasoso da kuɗin al'umma, ya sani, amma ba zai iya gyara komi ba. To saboda haka ba zai yi magana ba. Wayannan su ne kaso 5 na ƙarshe. To amma wanda suka fi kowa sharri a cikinsu shine wanda zai yi, ya sani, kuma ya san barnan ake yi, kuma ya san wa'yancan masu ilimin su suna shan wahala, amma kuma sai yake faɗa da su a cikin addini ko a ɓangaren karatun boko. To wannan shine mafi sharri a Najeriya, kuma suna nan. To ka gaya mana, dan me yasa ba za mu sha wahala ba? Kaga yadda ƙasan take. Ban sani ba ko kun yarda da wannan analysis din? Allah ya sa mu dace. Malam, ya haƙuri mu tura karatu, ya haƙuri muka samu matsaya mu ba da dama. Allah ya sa mu dace. Jumla ce itiradiyya. Gyara zai fara daga kanka. Ka san waye kai, ka san ina ka dosa, me kake yi, ina makoman 'ya'yanka, ina makomarka. Shin wannan tafiyar mun yadda da ita haka? Idan ba mu yadda da ita ba, sauyin daga ina zai fara? Daga ina zai fara? Canjin daga ina zai fara kuma? Allah ya sa mu iya canjawa. Taɗi na gaba ma za a zo ana magana, sai ka ji ana taɗi ne, za a ce maka wai ai sai addu'a, kuma ba za ka yi addu'an ba. Addu'an ma kanta a fatan baki ake faɗa. Lokacin da ka ce sai addu'a fa, ba addu'a ka yi ba, labarin addu'a ka bayar. Kuma ka gaya mun so nawa ka yi sallar nafila ka ɗaga hannu akan cewa matsalolin da muke ciki Allah ya kawar. Dan kanka. Sai addu'a ne za mu ce sai addu'a. Ai ƙasar sai dai addu'a, shi ma addu'an ya zama labari yanzu a fatan bakinmu. Ba ma yi, labarinsa muke bayarwa.
Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya fahimtar da mu. Shine Allah ya sawake. Saboda haka malam ya ce in takama Allahu man khalafa ar-rusul, Allah ya kama waɗanda suka saba wa manzanni, wantasara lahum, sai ya taimaki abokan gaban su akan su, aka kaula, aka yi kuwa daular Umawiyya sakamakon taimakawa wa mene, wa zindikin malami. An fahimci wannan? Saboda duk wata gwamnati tana so ta zauna lafiya, ta kiyaye kanta da malaman banza, ta kiyaye kanta da su. Wa daraba ala hadha amsila thumma qala, an buga akan wannan misalai da yawa. Yace misali shine wal maqsud huna, abin da ake nufi anna dawlata Bani Umayya, daular Bani Umayya kana inqiraduha bi sababi hadha al-ja'd al-mu'attal wa ghayrihi, sababin karyewanta sababin wane ne? Ja'ad ne, mai juya maganganun Allah da halittun Allah, wa ghairihi min al-asbab allati awjabat idbaraha, wannan yasa dalilin da aka ga bayan gwamnatin aka mata kuta watsi. Wa ammal Jahamu, amma Jaham bin Safwan at-Tirmidhi as-Samarqandani Abu Mihran ar-Rasibi maulahum, shi bawan su ne. Qala al-Imam Ahmad ya ce fa kana mimma balagana min amri Jaham, ya ce yana daga cikin abin da ya zo mana labarin Jaham, adu wallahi, abokin gaban Allah, annahu kana min ahli Khurasan, min ahli Tarmaza, shi yana cikin mutanen garin Khurasan, daga garin Tarmaza. Wa kaza qala al-Harawi, haka Imam al-Harawi ya faɗa, ya ce fa akhadha Jaham bin Safwan at-Tirmidhi, wato ainihin Jaham bin Safwan sai ya riki garin Tarmaza a matsayin gari a wajensa. Wa asluhu min madinati Balkha, asalinsa daga garin Madinan Balkha, sun mantaqala ila Samarkanda, sai ya tashi ya koma Samarkanda, wa Tarmaza da Tarmaza, ila summa ila Kufa, sannan zuwa Kufa, haisu iltaqa bil Ja'ad bin Dirham, a can ya haɗu da Ja'ad bin Dirham, wa akhadha minhu bid'atahu, ya kirki biɗa a wajensa. An gane? A to ko malaman Najeriya lalatattu, ai wasu Senegal suka tafi suka karɓi mene shegiyar a hannun wa? A hannun Shehu Dujal, Shehu Inyasi. Ka san wai an yi maulidin sa ko? A ina ne? A Katsina. Wai har ya bayyana. Ina gani wani malami ya ce to Allah ya sa ya bayyana da wando. Allah sa ya bayyana da wando, saboda wani malami ya bayyana ya cewa shi yake sa masa wando a wancan lokacin. Eh, manya ba. Ka san manya su yawo ba suke saboda tsaban waliyataka ba wando suke yawo. Allah ya sa mu dace. Wa akhadha minhu bid'atahu, a can ya karɓi bid'arsa. Wa kana lahu munazarat ma'a ba'd al-ulama. Ja'ad bin Dirham, abun nan kai, Jaham bin Safwan, Ja'ad bin Dirham, ya Ja'ad bin Dirham ya kasance, a shi Jaham bin Safwan ya kasance yana yin munazara tare da wasu malamai, ka Muqatil bin Sulaiman fi masjidihi fil Kufa, yana tattauna da shi a Kufa. Wa badaha nafa ila Tarmaza, daga nan ne aka kore shi sai koma garin Tarmaza. Wa awwalu mashtahara Jaham bihi bin Safwan hina zahara al-Haris bin Surayj at-Tamimi. Farkon shaharan wane Jaham bin Safwan shine lokacin Haris bin Surayj at-Tamimi, wanda yana daga cikin masu aqidar Murji'a. Sun tattauna da shi, ina ba ta an gane. To aqidar Murji'a sun tattauna da shi, wa qatala ma'ahu, kuma suka yi rigima tare. Wa kana al-Haris qad azara bid'atahu bil irja'i, wato ainihin bid'atar irja. Shi Haris bin Surayj at-Tamimi dan biɗa ne, amma aqidar Murji'a yake yi. To me aqidar Murji'a? Aqidar Murji'a wato ainihin ita ce aqida da take tabbatar da cewa wato ainihin al-imanu yaktasiru ala tasdiq, imani ana takaita shi ne akan gaskatawa bil qalbi, a zuciya kawai, aw at-tasdiqi bil qalbi wan nutqi bil lisani faqat, ko ka faɗa a zuciyanka ka furta a baki kawai shikenan. Kuma sannan suna ganin cewa masu aqidar Murji'a, duk mutumin da ya hau wa murtakibul ma'asi kenan minal mu'minina la yadurruhu zambuhu ma dama musaddiqan bi qalbihi. Duk zunubin da kaje kai, in dai kai imani da Allah, wannan abu ba zai cutar da kai a kiyama ba. Saboda haka ya kamata ku gane masu aqidan Murji'a da aka yi su a baya, da mafi wato ainihin bayyanan aqidar su shine suna ganin yarawna annal imana huwa tasdiqul qalbi faqat. Kuma sannan suna ganin al'amalu salihah indahum samaratun lil iman wa laysat jaza'an mimma hiyatihi. Suna ganin ayyukan kware da zaka yi, gina masallaci, Kyautata wa iyayenka, suna ganin duk wannan abun baya cikin abin da wai zai kai ka aljanna, kawai ya kashin kanka ne. Saboda haka ko kai aiki ko kar kai aikin, kai imani magana ya kare. Suna ganin cewa aqidar su imani baya karuwa baya raguwa. Saboda haka masu aqidan murji'a, aqidar su mafi muni shine suna ganin cewa al-imanu indahum mujarradu ma'rifatul qalbi. Imani kawai shine ka san Allah kawai a zuciyanka, ka ce kawai ka san Allah, ka yarda akwai Allah, shikenan. Wal kufri jahaluhu, shi kafirci kana yin sa shi jahilci ne, amma ba zai cire ka cikin wannan imani da Allah din ba. Saboda haka suna ganin mimma yalzamuhum anna iblis, saboda haka su masu aqida murji'a suna ganin iblis fa, shedan, suna ganin dan aljanna ne. Wa fir'auna mu'minani, suna ganin da shedan da fir'auna dukkaninsu mu'minai ne. Me dalilin su? Saboda shedan ya zauna mene a fadar Allah. An gane? Har Allah ya ce masa qala fakhruj minha fa innaka, shi kuma wannan shi ya san Allah ya ce mene? Ana rabbukumul a'la. Ya yadda akwai Allah a sama, amma dai na saman shine mai gidansa wai. To tunda yadda akwai Allah, to suka ce shi ma mumini ne. Saboda haka da shedan da iblis dukan, da shedan da wane da fir'auna muminai ne. Aqidan wa? Aqidan murji'a. An ji wannan? Wannan shegiyar aqidan fa an yi ta a baya. Fudail ibn Iyad shi yasa yake faɗa, ya ce ahlul irja'i suna ganin cewa al-imanu qawlun ne bila amalin. Masu aqidan murji'a suna ganin cewa imani aiki ne ba tare da me ba. Imani kawai kuduri ne a zuciya ba tare da aiki ba, ba wani aiki. Ban san da su da ku kamanta su ba. ‘Yan hakika, Allah ya saka ma da alkhairi. Shi yasa za mu karanta a nan, za ku ji wannan abun ya jawo irin abin da ‘yan hakika suke yi a baya. A yanzu an samu wanda ya fitar da irin aƙidan hakika, baya sallah, yana zina, yana shan giya, yana komi. Sakamakon kuma ɗalibin Jaham bin Safwan ne, kamar yadda ‘yan hakika ɗaliban Shehu Tijjani ne da Inyasi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ya ce amma imani a wajen malaman sunna wato ainihin al-ma'rifatu ne wal qawl wal amal. Saboda haka zaka san Allah, zaka yi aiki, kuma zaka furta. Wannan bayanin ka duba Tazibul Asar na Imam Tabari rahimahullah. Na faɗa mu na kawo wannan ne domin ku fahimci su wane ne ƴan murji'a. An gane su yanzu? Malam ya ce wa kharaja alal wali. Saboda haka wato ainihin sai Jahan bin Safwan ya fita yayi tawaye mawane wa shugaba a Khurasan, wa gwamna a Khurasan. Wa kana idzaka Asim bin Abdullah al-Hilali. Asim bin Abdullah al-Hilali a lokacin shine wato ainihin shugaba. Wa kana Jahan bin Safwan katiban lil Haris bin Suraij wa waziruhu. Shi kuma ya kasance marubuci ne Jahan bin Safwan wa wato ainihin Haris bin Suraij. Na faɗa muku dalilin da ya jawo aka kashe shi, ai tawaye yayi. Da aka zo aka fita, kwamandan soja yayi tawaye wa wane? Wa Haris bin Suraij. Sai shi kuma Jahan bin Safwan yana yin rubutu wa gwamna, sai ya ja jikinsa, sai ya koma jikin ɗan tawaye. Da aka kama su aka kada su, sai aka kama shi aka kashe shi. Wa yatlu ala nasi siratal Haris, yana karanta wa mutane labarin Haris. Wa yadda'i annahu ya'malu bil kitabi was sunna, yana yada da awansa akan yana amfani da Qur'ani da hadisi. Wastamala an-nas bima yazharuhu min al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sai mutane suka karkata zuwa ga Haris bin Suraij, wato ainihin suka koma suna ganin sa akan yana umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Wa kanat lahu imra'atun ismuha Zahra. Shi Jahan bin Safwan yana da mata wacce ake kiranta suna Zahra. Wa kanat da'iyatun ila mazhabi zawjiha Jaham. Ita ma tana kira da da'awa zuwa ga hanyar Jaham bin Safwan. Kamar yadda Zabiya uwar gidan tsoho, ai kaga ita ma menene? Zabiya ce, tana raba diwani. To kamar yadda shi kuma yake raba menene? Yake raba dariƙa. To haka ne abin yake tun a tarihi, haka ne. Zai cewa shi Shehu Tijjani ya taɓa auren wata arniya yar cocin Katolika. Ta mutu, ka san addinin Tijjaniya wato sai a hankali. Wannan arniyan ta mutu, wannan arnan, wannan Shehu Tijjanin ya mutu. Da ya mutu, arniyan nan bata musulunta ba, karamansa bai sa ta musulunta ba. To amma ka sabu mamaki shine an wayi gari tana rayuwa a zawiyan Tijjanawa a Algeria. In ta taka ƙasa ana zuwa ana eban ƙasan ana tabarruki da shi, yana maganin ciwon ido da sauransu. Arniya fa, ‘'yar cocin Katolika, matar Shehu Tijjani.
Matan Shehu Tijjani. Kai, maganin ƙarya hallara. Allah kai mu sati na gaba zan zo da littafin nan karanta muku kuji. Ka san duk abin da aka faɗa, an aka faɗa sai su ce ƙarya ne. Eh, to za mu zo da littafin za mu karanta. Allah ya ƙara mana. Suke neman tabarruki da wa? Da arniya, saboda Shehu Tijjani ya aure ta. A zawiyar take ba da umarni aka cakuda, aka gwama addinin musulunci da addinin arnanci. Duk a cikin Tijjani ake wannan kwamacalan. Bata musulunta ba har ta mutu, a kafiranta ta mutu. Duk karamansa na banza ne, na ƙarya, bai iya musuluntar da ita ba. Ƙarya ce kawai zuriya. Mala Allah ya sa mu gane. To haka suke, su suna da'awar bata, matansu suna yi. Haka suke a wancan lokacin, haka ne, haka kuma har a yanzu. Malam ya ce wastahawat hiya wa zawjuha khalqan kasiran, sun batar da mutane da yawa ƙarƙashin wannan muguwar akida. Wa fil uluwi lizahabi, littafin al'ulu na Imam Zahabi, qala al-Asma'i, Imam al-Asma'i ya ce qadimtu al-mar'ata Jaham fa nazaltu bid-dabbagin, ya ce na zo na tarar da matan Jaham, na sauka wajen wasu masu rinin kaya. Fa qala rajulun indaha, wani mutum yana wajen ta sai ya ce mata Allah ala arshihi, ya ce mata Allah yana saman al'arshi. Wa kada ya ce mahadudun ala mahadudin, tace ai iyaka ne akan iyaka, ba wani al'arshi da Allah yake da shi yake tsaya kai yake kai. Qala al-Asma'i, Asma'i ya ce kafarti bi hadhihi al-maqala, ya ce wallahi ke kafira ne da wannan magana da kika faɗa, kin kafirta, kin kafirta, arniya ce ke. Ashe matan Jaham ne bai sani ba. Yawo. Wallahi wani abokina da muke harkan kasuwanci tare da shi ya ce ya je wani jaha ta nan kafin ka karasa Abuja, ka san akwai mutanen a wajen yan hakika. Yace ya je ne aikin fenti yake yi, ya ce ya je fenti ne a wajen, akwai kwantara da suka samu. Ah, ya zo ya tsaya a ƙofar gidan irin yan kowa Allah nan, sai ce masa dan guskuda bari Allah zai shige, dan guskuda. Yace masa matsa Allah zai wuce. Yace yana juyawa kawai sai ga kazan gidan ne ta fito. Na rantse maka da Allah, wallahi. Yace wallahi sai da kansa ya sara, kazansa ne da ta fito daga cikin wani. Yace dan matsa Allah zai wuce, Allah zai wuce, dan matsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma qadarullah haqqa qadrihi. Mala ba sa girmama Allah, sun raina Allah. Yace ina Allah yake? Yace gashi nan. Eh, zakaran gidansa ma Allah ne. Yace ai shi ma Allah ne. Yace kai ma Allah ne. Yace a'a, ni kan ba Allah ba ne wallahi. Ce kowa ma Allah ne ai, kowa ma Allah ne. Yace to the same suka hadu da wani irinsa, fenti, baya sallah. Yace baya sallah, baya sallah. Ya ga kwanan su uku sun je baya sallah. Yake tambayan sai ya ce wane ba ga baka sallah? Yace a shi ai ba sa sallah ai, su sallah ai na kananun bayi ne ai. Ce ya ce me dalili? Yace saboda shi Allah ne. Yace eh, ya ce masa eh. Yace ai wayannan robobin fentin ma dukan su Allah ne. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Karewanta kenan, roban fenti ma Allah ne a wajen su. Ba haka Shehu yake faɗa ba, haka Shehu dan anti ya faɗa ba. Yace ai su sun wuce matakin walita, su yanzu kowa Allah ne ma. Yace da su yi magana na mahaukata, mai hankali ba zai gane ba, za shiga layin mahaukata. Ka san kana neman asalin dan Tijjaniya gangariya, ka samu dan anti, sai ka samu mene Harisu na Jos. Eh, dukkaninsu yan Tijjaniya ne, ba surki. Amma su rubabben professor na Abuja, Tijjaniya munafurci suke yi, suna raba kafa ne, kafa ɗaya na ciki ɗaya na waje. Allah ya sa mu gane. Yace wa kana Jaham fasihan zalisan, Jaham wato ainihin Jaham ya kasance mutum ne fasihi mai harshe. Kama kala Muqatil bin Sulaiman, kamar yadda Muqatil bin Sulaiman ya faɗa, ya ce lamma jaa shabun yaqulu ma taquluna fi qawlihi, lokacin da wani matashi ya zo masa ya ce masa me za ku ce a faɗin Allah kullu shay'in halikun illa wajha, komi zai kare sai dai fuskan Allah. Fa qala Muqatil, Muqatil ya ce haza jahami, ya ce wannan jahami ne. Su makala ce wai hak, ya ce tir da kai, inna Jahman wallahi ma hajjal baita qattu, ya ce wallahi Jaham bai taba zuwa aikin haji ba, ba musulmin ƙwarai ba ne. Wala jalasal ulama, Jaham bin Safwan bai taba zama gaban malaman sunna ba. Inma kana rajulan a'ta lisanan, mutun ne wanda kawai Allah ya jarabci al'umma da shi, Allah ya bashi harshe.
To ku duba ku gani, ɗaya daga cikin shehunansu da ya mutu fa ko larabci baya iya yi, communicating da larabci ba zai iya ba, amma ka yi tara magoya baya dinga batar da su. Sai misali yawa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace ku haɗu ku yi maulidi. To ko a ina kalman yajma'una yake magana akan haɗuwa da kalman yajtami'una? Sai Allah shi ya fara wannan tafsirin a duniya, ba wanda ya taba yi, ba magabaci akai. To sai su koma sai su ce ai tafsirin ma da kai yake yi, rugurguzan Qur'ani ne da kai yake. Ai da zaran aka ce tafsiri da ka zo ba maganganun magabata, ku gane tafsiri da kai fa ba yana gwada kai guru ba ne ba. In dai tafsirin za a yi shine je ka bincika littattafan tafsiri, a ƙaramin lissafi shine a samu kai bincike a cikin littattafai 10, researching na awa 4 a ƙarƙashin ayoyi 10 ko rabin shafi. Wannan shine tafsiri. To kuma sai wasu malamai, malaman sunna aka ruɗe su da wannan, sai mutum ya zo baza babban riga ya fassara shafi 10 a cikin minti 10 ko a awa 1, wai yana ganin wai tafsiri ne saboda kar a ce shi ba gangaren ba ne alqur'ani. Wannan shirme ne. Mu ba ma kafa, ba ma mene, ba ma yin gasa da yan bid'a wajen fassara qur'ani. Wannan shine. Yawa, kawai ka je kai tafsiri na magabata malam, kar a ce kai gangaren ne. Dama ba mutane ake ba, wa ake aikin? Wa Allah ake. Kuma kai ƙoƙari ka ba da hakkin tafsiru bil ma'thur yadda ya dace. To wannan dalilin ya saka shi yasa malamai da aka ga in suka ɗebo suka ɗauki babban motan su furado, babu littattafai a ciki sai manyan riguna da huluna. Eh, saboda me? Saboda tarjama yake yi. Zai iya tarjama maka shafi 3 a cikin minti 30, saboda haka bayi da kes da littafi. Balantana ya bincika ga magabata na ƙwarai me suka fassara abin, tafsirin magabata na sahabbai da sauransu wanda aka yi. Bayi da kes da wannan. Allah ya samu gane. Yace wa fi khalqi af'alil ibad, a cikin littafin khalqi af'alil ibad naqala ma yadullu ala zalika haisu naqala ibn an Abdul Aziz bin Salma annahu qala, ya ce kalamu Jaham, an naqaltu a cikin wannan littafi na khalqu af'alil ibad, can gaba da mutar. Yace kalamu Jaham sifatun bila ma'ana, maganan da Jaham yake sifa ne ba ma'ana, saboda mutum ne da Allah ya masa kaifin basira amma kuma bace ce ne. Wa bina'un ne bila asasin, gini ne amma babu foundation, zai tsaya. Walam yuqta qattu min ahli ilmi, ba bai taba zama gaban malamin ilimi na sunna, malamin Allah ya karantar da shi ba. An ji wannan? Walamma uridu khata'ahu fil fataya, lokacin da malamai suka hangi kurakuransa a fatawa, kama sayati, kamar da a zo, aradu bi zalika listidlal ala amiqi jahalihi, sai malamai suka fara nuni akan kutsawa wajen jahilcinsa da rashin sanin mene, da rashin sanin addininsa. To wannan dalilin sai ya saka wa ba'dahu anil kitabi was sunna, wa bu'duhu anil kitabi was sunna, da nisan sa, nisan da yayi akan Qur'ani da hadisi. Wa zalika li anna ba'd an-nas iktarra bima yadhharuhu Jaham, wasu mutane sun rudu da abin da Jaham yake bayyana min da'awa ittiba'il kitabi was sunna, saboda da'awan da yake wai shi yana bin alkitabu was sunna. Wa sayati zikru nusus ahli ilmi al-mubayyina butlan hadhihi da'awa, malamai za mu kawo maganganun malamai da suke gwada bacin da'awarsa akan wannan. Wa kana lil Jaham du'atun wa awanun wa ansarun ala bid'atihi. Jaham yana da mutane da suke kira da masu taimako akan da'awarsa ta bata. Wa minhum rajulun, akwai wani mutumi da ake kiransa da suna Abul Jauza. Abul Jauza qala Ayyub bin Abi Tamimiyya, ibn Abi At-Tamima, Ayyub bin Abi Tamima yake cewa wa kana Abul Jauza sahibu Jaham. Abul Jauza dalibin Jaham ne. Wa kana aqwa fi amrihim min Jahamin, amma sai dai aqidarsa mummuna ta fi ƙarfi akan na Jaham. Na'am. Fi ma balagana, cikin abin da ya zo mana. Wa kana yaskunu al-Firyab, yana zaune ne a garin Firyab. Wa akhbarana unasun min ahlihi min salihihim annahu taraka salat. Lalle an ba mu labari cewa Abul Jauza ya bar sallah, kamar yadda yan hakika suka bar sallah daga Tijaniya. Kun gane? Wa shara wa wato ainihin wa sharibal khamr, kuma ya sha giya. Wattaba ash-shahawat, ya bibiyan son zuciya. Wa afsada alaman minan nas, kuma ya bata mutane da yawa daga cikin mutane. Wannan maganan ya dace da maganan yan Tijjaniya wanda Shehu Tijjani yayi. Jahan bin Safwan Ɗalibin Ja'at ne. Kamar yadda Shehu Tijjani, Shehu Inyasi ɗalibin waye? Shehu Tijjani ne. Ta cikin wannan littafi Kashiful Ilbasi an Faibatil Khatmi Abil Abbas, nawa ne? Na Shehu Inyasi. An gane? Ta cikin wannan littafi Shehu Inyasi ya tabbatar da malamansu suna shan giya kamar yadda Abul Ahwaz yake sha. A cikin wannan littafin dan anti yana da hujja, yana da hujja abin da yake yi. Ba da kai yake yi ba, yana da hujja. Yawa. A cikin wannan littafin a shafi na 140 Shehu ya ce fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhlit. Yace al-arifuna wanda suka san Allah daga cikin aqidan sa na Tijjaniya sukan cakuɗa da wasu ayyuka ta fuskoki wanda ku ba ku iya ganewa ko muridai. Istitaran anil ammati, wanda wannan abun yake boyuwa wa gama garin mutane. Kai gama gari ne, kai munkiri ba za ka gane abun ba, bari ka ji wani rainin wayo. Bi izhari umurin min zina, malaman su sukan fito su yi zina, wal kazibi, malaman sukan fito su yi ƙarya, alfahishi na alfasha, wal khamr, sukan sha giya, wa qatlin nafsi, kai sukan kashe rai ma malaman suna kisan kai, ko ba ku gane ba? Wa gairi zalika min ad-dawahi allati tuhakki allati tahkumu ala sahibiha annahu fi sukhutillah, kai da ma abubuwa wanda suke na saban Allah wanda idan ka gani da ka tabbatar da mutum na cikin fushin Allah. Wa gadabihi, sukan sababa mutum mene? Fushin Allah da kuma kyama, Allah ya kyamace shi. Wal umurul lati yaqtahimuha al arifuna, ya ce amma al'amuran nan da wayannan shehunai suke kutsawa cikin sa fi hazal maidan, a wannan bagire, innama yuzhirunahu suwaran min al ghaibi, sukan bayyana shi ne a mene? A babin gaibu. La wujuda laha, abun bayi da tabawa. Wai lokacin da kaga malamin ka yana zina, to gaibu ne, kai ne kake gani amma ba zina ba ne, baɗini ne. Saboda haka in ka zo ka tarar da shehu akan gadonka tare da matanka, to ka sa tasbihi yake koya mata. Ka yadda tasbihi ne. A wannan rainin hankalin fa, wannan rainin hankalin she kanshi Shehu Inyasin yayi a Faransa. Zuwa yayi gidan gala, mata tsirara, daga su sai dan bente, suna kadawa suna kadawa, yana ganin ƙirjin su na haka na haka na haka. Sai wani muridi ya hangi kai shehu fa kallon yayi yawa. Sai zo ya zago ya samu shehu ya ce, shehu nake ganin wannan abin bai dace da ku ba a nan. Yace a'a, ai lokacin da suke haka hakan nan wai annabi yake gani a ƙirjin. Matsiyaci, wai annabi yake gani a ƙirjin. Kaji dan iska, dan tasha, shehu dan tasha, shehu dujal, shehu a gidan gala. Wannan labarin fa babban muridi a Ghana ya ba da wannan labarin, ba ni na faɗa ba. Ya faɗa, ya ce haka ta faru da shehu. Ya ce ba ai lokacin da suke kallo idanunsu nan ba wannan matan yake kallo ba, annabi yake hangi. Kaji matsiyaci. To shine rainin hankalin da za su mana a nan wajen. Sai ya ce mene? Ai la wujuda laha fil kharij, wannan abin da ake kallo din karkace a haka a zahiri haka ne. Innama hiya tasawwuratun khayaliyya, iyaka kawai wani dodori doni wanda sabanin abin da kai kake kallo. Kawalweliya ne, kamar yadda kana tafiya a motanka sai ka ga ruwa, in ka zo kuma ba ruwan da ka gani ba, to a lokacin da shehu ka gan shi akan gadonka to ba shi ba ne. Yawa, ba shi ba ne, tasbihi ne, hailala ne, salatul fati ne. Ai in ka zo ka same shi, in ka zo ka samu shehu ya danna matarka, to ba shi ba ne, salatul fati ake a wajen. Kawalweniya ne. Hai malam, yan dariƙa sun cuci al'umma malam. Kaji ba? Yaraha gairuhum haqiqiyya, ya ce waɗanda ba su ba suna ganin abun a haƙiƙa zina ne, suna ganin abun a haƙiƙa shan giya ne. Fa yaf'aluna fi tilka suwar umuran munkara fi shar' wa hum fil haqiqa lam yaf'alu shay'an. Yace a shari'a a haƙiƙa kana ganin haka ne, kamar yadda shi da ka ji ai shehu dan antina faɗa ai Yace a hakika ku kuna ganin giya muke sha, amma ba giya ba ne, amma a zahiri haka kuke gani, amma a batini ba haka ba ne. Da Allah malaka yadda. To wannan aqidar ɗalibin Jaham sunansa wa? Sunansa Abul Jauza. Abul Jauza sunansa, shi ya fara kirkirar da wannan aqidan a cikin aqidan su Jaham, kakanin 'yan ɗariƙa su ɗan anti suka zo suka dawo da abin yanzu gashi a zamaninmu. Wannan aqidan da muke karantawa an yi ta shekara 300 da wani abu, yanzu an dawo da ita. Su ɗan anti suna nan suna yin ta a ina? A Nasarawa State. Saboda haka 'yan ɗan anti ɗan Tijjaniya ne. Dalili, a'a, ai inda ba ƙasa ban fito da littafin Fatuhur Rabbani ba ne da na karanta muku kunji. Allah kai mu sati na gaba. A cikin Alfatuhur Rabbani ya ce Shehu Tijjani ya ce shine Shehu tariqa, ya ce shine shehun tariqa wa ustazul haqiqa, kuma shine malamin yan haqiqa su ɗan anti. Saboda haka ɗan anti shi yasa ya je Senegal ya ga sayyida mota, ya zaga cikin mene rijiyan Zamzam na gidan wa? Na gidan Shehu Inyasi. Wallahi aqidar su ɗaya, matafiyar su ɗaya. Iyaka idan baka yadda dan Tijjaniya ba ne dan anti, ka bar Tijjaniya ka dawo ahlus sunna, maraba da kai, za mu karɓe ka. Ka bari wannan aqidan shan giya da zina da kisan kai, yadda Abul Jawz ya kawo ta cikin Jahamiya, haka gashi nan Shehu Inyasi ya faɗa akwai ta a cikin ɗariƙa, kuma arifuna suna yi. A da an ba ku manta ba, shekaru 50 baya ba a kashe gashin munkiri ne ma'amare ana yi ko ba a yi? Har yanzu jahilan ƙauye suna kawowa a kashe musu. To yana nan a cikin aƙidar. Saboda ka abu ne na karatu malam, mu abin da muka ce za mu ɗaura hannunka a kai, in ka isa ka zo ka yi inkari a kai da ilimi. Allah ya samu dace. Kun ji wannan labarin? Saboda haka lokacin da kuka je nake ce muku Jahan bin Safwan da shi da Ja'ad da aka kashe su, su ne kakannin 'yan ɗariƙa. Kun yadda? Tafiyar ɗaya ce? To alhamdulillahi. Akwai kusa na biyu wanda na yi magana a kai a satin da ya gabata. Na ce muku Labid bin al-Asam shine kakansu wanda ya sihiri wa annabi. Kafiri ne, arne ne, shine kakan 'yan ɗariƙa. Shi yasa na ce na da matuƙar wahala ka samu malamin ɗariƙa wanda ba malamin tsubbu ba ne. Dalili, ina da dalili, saboda babu kwanmu sai da zakara. Littafinsu da malaminsu ya buga da hannunsa, a cikinsa ake koyar da sihirin. Mu kuma mun tura maka ƙalubale ka kawo littafin malamin sunna guda ɗaya tak da ya koyar da sihiri. Babu. In akwai mun sa maka ka kawo. Ka kawo wanda duniya ta yadda da iliminsa, daga kan Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, ka sauko kansu Imamu Ibn Taymiyyah, ka zawo Ibn Jauzi, ka dawo irin suwa Muhammad bin Abdul Wahhab da sauransu, har su Usaimin, Hasibin Bas, kai har ka zo kansu Sheikh Jafar, ka kawo inda suka koyar da mene, da tsubbu. Amma malaman ku, a cikin malaman da suka yi shehu ne na Kano, akwai mai littafin tsubbu, ana nana sayarwa. Akwai yawa. Kuma su waye malaman tsubbun ne kan wai? A cikinmu ne ko a cikinsu? Wannan littafin Jawahirul Khams, Kitabu Jawahirul Khams, wanda ya buga wannan littafin gashi nan, li Sheikh al-Imam al-Allama al-Hammam wahidu asrihi wa faridi awanihi fi misrihi, Sayyid Muhammad bin Khatir ad-Din bin Yazid bin Khawaja al-Attar. Sai ya ce tubi abi iznil allama annabil